Su kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau, jihar Zamfaran Najeriya, inda za mu kawo muku shirin Harshenka Alƙalinka, wanda take zagayawa kama daga masana, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauransu. Za ku iya kama mu a kafafen yaɗa labarai kama daga YouTube, Instagram, Twitter da kuma website ɗinmu na usantv.com.ng. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri, inda za mu tattauna tare da Honorable Turaki Yahaya Abubakar Mafara, sanannen ɗan siyasa kuma gogagge wanda ya daɗe yana gabatar da siyasar shi a jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau, jihar Zamfara. Muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranka ya daɗe, wannan shine karo na farko inda wannan gidan TV ya gayyace ka don ka zo a wannan ɗaki namu, ba don komai ba don mu tattauna akan siyasar jihar Zamfara. A kwanakin baya mun halarci wani taro da ka yi wanda ka kira magoya bayan His Excellency Honorable Aminu Sanin Jaji, wanda zai yi takara a jam'iyyar APC a 2027. Ranka ya daɗe, menene dalilin shirya wannan taro da ka yi wanda ka gayyato ƙananan hukumomi huɗu, Gusau, Tsafe, Maru da Bungudu, ma'ana Central?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, na sake dawowa inda zan ƙara bayani don al'ummar jihar Zamfara su san dalilin da ya sa na yi wannan taro. Na magoya bayana ne, ba na magoya bayan Right Honorable Aminu Sani Jaji ba, na magoya bayana ne na Central. Yana da kyau idan mutum ya canza tafiyar siyasar shi zuwa wani gida, ya kira waɗanda yake tare da su don su ma a yi al'amarin tare su. Bai kamata ɗan siyasa shi kaɗai a ce shi silo a ce ya koma wani guri ba, ba tare da yadda waɗanda yake tare da su ba. Yana ɗaya daga cikin bayan na yanke shawara kuma na yi tuntuɓa al'ummar jihar Zamfara, manya maza da mata, da cewa ina son in canza tsarin siyasa ta in koma wani guri saboda in ƙara bada nawa gudunmawa da goyon baya don ɗai tabbatar da cin nasara da kawo canji ga tsarin mulkin jihar Zamfara. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni gayyaci magoya bayana, aka zo a nan gidana Gusau muka yi wannan taro da goyon bayansu da amincewarsu da sauran ƙungiyoyi waɗanda ke tare da su fiye da ƙungiyoyi 38 da kuma magoya bayana fiye da mutum 1000 waɗanda suka halarci wannan taro. Kuma alhamdulillah, kai shaida ne, kuma kaga irin ɗimbin al'umma maza da mata, matasa da dattijai da suka zo wajen wannan taro. Wannan taro don a nuna ma al'ummar jihar Zamfara cewa ni Honorable Turaki Abubakar da ni da duka magoya bayana da masoya da 'yan uwa da abokan arziki mun dawo tahiyar Right Honorable Aminu Sani Jaji. Shi a makasudin wannan taron.
To ranka ya daɗe, kasancewar ka sha siyasa a gidaje daban-daban, ka yi siyasa tun daga ita ta Yarima, haka dawo ga Abdulaziz, haka dawo ka ɗan Dauda, kuma haka ka dawo kuma ka yi Matawalle. Ranka ya daɗe, baka ganin cewa irin zuwa wancan gida ka je wannan gida, wasu ba za su iya cewa kamar har yanzu ka kasa tsaye da ra'ayi guda ba? Me za ka ce game da wannan?
Ina son ɗan yi gyara a wannan. Wato siyasar Yarima, lokacin da ni ta ina tare da late Bukar Abba Ibrahim, gwamnan Yobe, Allah ya mashi rahama. To lokacin da ya fito takarar shugaban ƙasa, yabba Yarima coordinator nashi. Daga baya Yarima aka cimma matsaya da shi da late Bukar, Sanata Bukar Abba Ibrahim, da cewa ni in zama coordinator na Bukar Abba Ibrahim na jihar Zamfara. To ta nan ne muka fara hulɗa da Yarima.
Har Allah cikin ikon shi ya sa Bukar Abba Ibrahim ya tsaya takara, mun ka ci gaba da hulɗar mu da Yarima, amma ban riƙa mukami ko ɗaya a gwamnatin Yarima. A na biyu, gwamnatin Mamuda Aliyu Shinkahi da Latun Zamfara, ita ma ban yi ta ba. Lokacin ina AIT, akwai Malam Isa Yuguda, gwamnan Bauchi, shi kuma yana minista na aviation. Shi ya ce manto Yarima da cewa da ni zan je in yi takara Bauchi, idan Allah ya sa na ci, ina son mu yi aiki tare. Kuma Allah cikin iyashi ya ba Malam Isa Yuguda gwamnan Bauchi. Ta nan ne ya ɗauke neman SA. To haka muka yi ta yi tun 2007 har 2015, I think so. To muka yi shekara 8. To ina nan muna tare da Malam Isa Yuguda, Vice President Atiku Abubakar ya neme ni da in zo in tsaya takarar sanata a mazaɓanmu. Lokaci ni ne PRO, Alhaji Salu Mai Buhu Gumi, Sarki Yaƙin Gumi, shine chairman na jam'iyyarmu. To haka dai ni tsaya takara. To ina cikin takara sai kuma Allah ya sa aka tsaye da babana Malam Abdulkarim takarar sanata. So daga nan gaskiya ni magana da sarkin yaƙi, ni ce to sarkin yaƙi, gaskiya ba zan iya takarar nan ba. Ya ce saboda mi Turaki? Ni ce saboda babana ya hito Malam Abdulkarim, ba zai yi gogayya da Malam Abdulkarim ba, duk da na samu karbuwa. Ya ce to sai dai in kira Atiku in faɗa mai. Haka ni kira Wazirin Adamawa, ni mai bayani, ce to waziri, na gode da take da aka bani da kuma ɗaukar nauyi na da kai da sauransu, amma ina neman alfarma, an tsaye da babanmu Malam Abdulkarim takarar sanata, ba zai yiwu a matsayin ina ɗa ba, shi yana matsayin uba, a tsaya mu yi gogayya da shi. To ta nan ne dai ni bari sai muka ci gaba da hulɗa. To sai ga Allah ya kawo Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari na ba da gudunmawa na, shi ya sani, Allah shaida ne, sun sani, kowa sani. To shi ma ya mai SA. To ne muna tare shi har da ya ƙara shekara 8. To shekara na 8 ɗin ne Matawalle neme ni, da yake gaskiya amini na ne, muna tare, mun daɗe tare shi. Ya neme ni da cewa to Prince, to na riga na yanke shawara zan fito takarar gwamna, saboda haka ina son ka riƙa mun mu zo mu nemi wannan takarar, Allah ya ba da sa'a. To haka muka ci gaba da nema. To ta nan ne ma muka samu matsala da Abdulaziz Yari, don na ɗan caccake shi. To har dai ni hijira, lokacin akwai amini na, shi ma gwamnan Bauchi ne, MA, wanda ya one time shi sai ya sauke ni Bauchi. Ina jin wajen har aka gama campaign, sai dai in shigo da daddare in yi abin da zan yi, in koma Kaduna in kwana, mu fita tare mu har Allah dai cikin iyawar shi ya sa kotu ta yi ruling, aka ba mu Matawalle. To bayan an ba Matawalle shine ya ce to in dawo gida, shine ni dawo gida muka ci gaba da fafutukar siyasa. Kuma shi gwamna Dauda Lawal, ina ji ni amutu na farko cikin jihar Zamfara nan wanda fara neman shi ya zo ya tsaya takara. Tun yana aiki da banki, ni na fara ta da kwamiti na, muka zauna da shi gidan shi, na ce gaskiya ina so Dauda ka fito kai takarar gwamna. Ya ce haba Prince, ina aiki. Ni ce eh. Haka ne muka yi ta yi har aka ce shekara 4, aka ce shekara 8. To daga baya da yake shi Allah in yayi ka yayi ka, to sai ya yarda da abin da aka ce, har Allah ya sa sai ya zo ya takara ya ci. To ke zuwa gidana Muhara, wala lokacin ma ba a ma taɓa tunanin wai za a fara waya ba, ga waya in za mu in zai zo gidana da lalla ne ka kira na akai Yarima, ka jin Yarima, za mu zo da mutum haka za ka sa mana masa. Akwai wata mata da ta iya masa nan Muhara, Allah ya mata su, ita ma ba ta ji yan malam ya son masa. Zai zo da shi da Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau lokacin bai taɓa ma tunanin zai takar gwamna ba, don yana malamin makaranta gidan shi Ba sai na faɗi ba, ka gane, loke huwa just ordinary mutum, irin su Kabiru Gaya, irin duk wasu manya da ka sani Kano nan, haka yake zuwa su gida na Mahora. Kuma duk siyasar da ya kai ta shugaban ƙasa har Allah mashi rasuwa, gida na aka yi ta Mahora. Ka gani ko su Bukar Abba Ibrahim ne ce maka gwamnan Yobe, yana gwamnan Yobe. That was 1999 ɗinnan, gidana yaka zuwa Mahora da shi da kwamishinan shi da mataimakin shi Turakin Tikau, haka suka zama gidana Mahora. Buba Marwa haka, Buba Marwa gwamnan Lagos haka yake zuwa gidana Mahora. Ka tambaya duk wanda anan, late Shehun Borno da Shehun Dikwa da Shehun Bama, kai duka wannan mutane sarakunan nan haka suke zuwa gidana Mahora. Duk wani wanda ka sani babba dai na Najeriya, irin su Bamanga Tukur, irin su, wallahi tallahi duk ba wanda bai je Mahora. Bayan IG, Inspector General of Police, shugabannin 'yan sanda, sojoji, sauransu haka. Tun ina secondary school nake hulɗa da mutane. Kuma tun lokacin, tun ba san za su kuɗi ba. Ni abu nan ɗauka kuɗi nan da kuɗi arziki na gani ga mutum daga wurin Allah ne. Ni Allah ya man sutura ta jama'a. Ati wallahi wannan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Bola Ahmed Tinubu ya zo Mahora wurina. Wallahi da shi da Bisi Akande, Atiku Abubakar ya kawo su gidana. Da duk wani babu da ka sani, Atiku Abubakar duk lokacin da ya zo campaign Zamfara sai ya tsaya gidana Mahora. Ni ka zuwa in tarbo shi da tawagata, gidana suka sauka Mahora. Kuma duk wanda a tara ta Mahora ku tambaye ku jiya. So siyasar nan ba yanzu muka fara ba, mun daɗe muna fara mu da dayinta. Sannan kuma Allah ya ɗaga darajar mu ciki, irin Bashir Tofa har ƙure gidan shi ina zuwa, har ƙure gidan Bashir. Su na bar Matawalle, Allah shaida ni na bar Matawalle. Wato dalilin da yasa ni bar Matawalle ɗaya, biyu, uku ne. Matawalle mu da mana gwamnati ya yi magana sulhu da Abdulaziz Yari. Ni ce mai excellency ba a sulhun nan. Ya ce haba prince, ni ce in excellency ba a sulhun nan. To shi ya yi nan, ini nan, muka samu rabo kai akan maganar sulhu. Ya ce mun bisa ban so a yi sulhu. Ni ce to idan aka yi sulhu waɗannan mutane za su dominate namu. Ni ce ka san ƙarya Abdulaziz Yari, wallahi bai barin komi, duk abin da ya tashi wallahi sai shi. To da na fahimci Matawalle ya raja a kan maganar sulhu, sai ni ƙyale shi muka shiru. Don yawancin mu dai duk magoya bayan Matawalle, gaskiya duk wanda ka sani tare Matawalle bai ba da goyon bayan a yi sulhu nan ba. Saboda na ɗaya, sulhu nan ba saboda Allah da Annabi aka yi shi ba. Na biyu, Matawalle yana jin tsoron Abdulaziz Yari, yana ganin in ba sulhu nan an kai ba, ba zai dawo kan mulkin shi ba. To mu kuma muna ganin da cewa in mun ka tsaya Matawalle ya riƙe kwamishinonin shi da advisor ɗin shi da DGG da duk waɗanda Matawalle ya taimaka, don ina ganin ban ga ɗan siyasa a jihar Zamfara ba kila bayan Sanata Ahmed Sani Yerima Bakura wanda ya taimaki matasa, ya raya matasa da gidajensu irin Matawalle. Ni ga siyasa ta fi sabila ban iya ɓoyo ba, ban iya ɓoye abu ba, ba zanhware nike, amma ban iya zanhwarci ba. Idan mutum ya abu na ƙwarai zan faɗa ma duniya, ko taimako na ka yi. Misali yanzu ni Abdulaziz Yari ya taimaka, ka gane, wala ya taimaka, ban denying Abdulaziz Yari ya taimaka, ya taimaka ƙwarai, amma ba zai hana in challenging ɗin shi ba in na ga inda ya kamata in challenge ɗin shi. Likewise, Matawalle ya taimaka, kuma ni ma na taimakai. Akwai abubuwa da yawa wanda ni na yi Matawalle, shi ya yi man, amma taimakon da ni yi Matawalle wallahi bai man shi ba. To be frank, taimakon da ni mashi shi ya sani. Ai misali in kana neman kujerar gwamna hurjanjan, to har wani ya zo riƙa maka yaƙin nan. Bari ba ina gori ba. Ni ni da Sani Abdullahi Wamban Shinkahi Mu cikin PDP lokacin yana caccaka Matawalle, ya kai Matawalle kotu akan maganar EFCC, akan maganar rashin takardu da sauransu. Sannan duk lokacin da Sani Abdullahi Shinkahi ya hau mambarin siyasa, Matawalle ɗaya ka zagi sunsu. Ni sulhu da shi. Alhamdulillah, lokacin late Ibrahim Mala, Allah ya mashi rama, ya sani, da mataimakin Matawalle Anta Ali Gusau, da wasu dai su sun sani. Eh, Mahadi. To sun sani, amma ba na yi ne don wai gori, na yi ne dai in ɗan Putin komi straight. To bayan su akwai ire su abubuwa mutane waɗanda ni na san ni na yi. Akwai Dr. Fari, malami na ne, head of department ina na University of Maiduguri. Ni na haɗa shi da wanda ya soke zaɓen su Abdulaziz Yari. Ni na haɗa shi da Matawalle, ni na haɗa shi da Matawalle. Akwai wasu abubuwa wanda ba dole ne in exposing nasu ba. Wannan dai tsakana da Allah, tsakanin shi ya sani. Amma ya duk ɗan siyasa da ya ce ya buɗe baki ce ai na taimaki wani, to akwai dalili ne sai ya taimake ka. Ai mutum bai ganin mutum kawai kan titi taimake shi haka nan abu nan. Dole ne duk ɗan siyasa da ya taimake ka, to dole akwai wata rana da kai mashi wanda sa taimake ka. So mun taimaka ma juna.
Yanzu ranka ya gashi yanzu ka bar tafiyar ita shi aminin ka kuma Honorable Bello Muhammad Matawalle, ka ɗauki tafiyar His Excellency Aminu Sani Jaji. Shin takamaiman menene dalilin ka sa kwanakin baya ka shirya taro, kuma yanzu gashi ka ƙara shirya taro? Menene dalilin?
Wala okay, kamar yadda ni gaya maka, ni ba zan ware ne, amma ban iya irin halin Zamfara ba. Ni abu ina iya in zan hito, idan ina tare kai zan nuna ma duniya eh ina tare kai. Na dawo na zauna, mun kai ƙarshe da Right Honorable Aminu Sani Jaji, kuma da yadda Allah shekara ta 2027 ko haufi ba ni da Aminu Sani Jaji zai zama gwamnan mu na jihar Zamfara. Ina da dalilai na daban-daban.
Amma gashi akwai rarrabuwa, duk da yake kafin ban bari ka abun nan ba, akwai rarrabuwa kai, akwai gefen Abdulaziz, akwai gefen Matawalle, akwai gefen Marafa, akwai gefen Sai an tsaye da kai ba sannan ma.
To tsaya. To tsaya, shin tsaya.
Wannan rigingimu ai su ne na jam'iyyar.
A'a. Shin rabuwa Shin shi Allah ina ruwan shi da rabuwa?
Can baya.
In Allah ya tashi baka mulki, ina ruwan ko so miliyan za a rabu? Shi Allah shi ya ina kake lokacin da aka ce Daura babu inda zai je? To da yadda ya dogara ga Allah, ba Allah ya bashi, an ce bai da kowa.
Bai da kowa ba ne.
Sannan mu lokacin da muka faɗa Matawalle, inda Matawalle ya yarda da Allah, ya amince da cewa Allah ka ba da mulkin nan ba wani ba, wallahi da Allah ya bashi. Amma Allah ya jarabci Matawalle, ya nuna mai da cewa ai Allah nan shi ka ba da, ba wani ɗan siyasa duniyan nan da zai iya baka mulki bayan Allah, ba wani mutum wanda zai iya baka. Su ma ne masu kai. Ai mu mun ce Dauda bai da kowa, muka haɗa duk haɗa kan mu yake, duk tsohin gwamnoni, tsohin sanatoci, yan majalisu da wa da wa, duk wuri ɗaya muke. Ba muna gani ba Allah ba Dauda. To saboda haka duk rabuwar da za a yi duniya, Allah ba zai hana Aminu ya yi gwamna ba. Kuma ni ina da tabbaci da yadda Allah, saboda na ɗaya Aminu nan bawan Allah ne. Sai ka zauna kusa da shi ko sai ka je kusanci, in ka kusanta da shi za a gane shi ya amince ya bar duk komi na shi ga Allah. Aminu Sani Jaji wallahi baya magana kowa. In muna mitin da shi bai yadda ma a yi magana Abdulaziz Yari ko Matawalle ko wani, bai yadda. Shi yana son duk abin da ka ya za a yi a faɗakar da al'ummar jihar Zamfara irin abin da ya kamata a yi. Baya cin naman mutum, ba ruwan shi da zaki wani ɗan siyasa. A'a, shi ya za a yi ya ba da nashi taimako ko gudunmawa don ɗaya a hitar da jihar Zamfara cikin halin da ke ciki. Likewise myself, ni wallahi tallahi duk guri na bai yi jihar Zamfara ta dawo kamar take ba lokacin da an ka zo aka ba mu ja. Ni ba ni da wani guri wallahi. Duk kuɗinka, komi kuɗinka, kaɗan siyasa, ba ruwana da kai, ba ruwana da kuɗinka. In kuɗinka za su cika jihar Zamfara ko Najeriya, wallahi ba ruwana. Ni rabona yana nan tare da ni. Kuma duk wasu 'yan siyasan da kaga suna magana suna mi, billahi lazi kafin wani ya san duniya rado Ya dawo ga hankalin shi, ya natsu, ya san da cewa mulkin nan na Allah ne, Allah ke bashi mulki. Ba wani duniyan nan babu shi wallahi Matawalle wanda zai iya baka mulki. In ka tsaya ga Allah, Allah sai ya taimake ka. Matsalar ma da muka samu 2023, rashin tsaya ga Allah, tunanin cewa akwai wani wanda yana iya baka mulkin nan ko zai maka wani abu. To shi yasa Allah ya ba mu da dabarar mu. Amma duk lokacin da ka yarda da Allah, to Allah shi karimun rahimu ne, kuma sami'ud du'a ne. Alheri ana ta yada ga social media, amma wannan ya zama dole mu sanar da Allah.
34.
Ina son amfani da wannan dama domin in yi godiya ga Right Honorable Aminu Sanin Jaji ga irin tallafi da taimako da yake ba al'ummar jihar Zamfara. Yanzu ka gan wannan sallah ta sallar laya ta Idil Kabir, ga yanan ya turo tireloli na raguna da shanu don raba ma al'ummar jihar Zamfara, wanda do shi baya son irin wannan taimako da yake ma al'umma ana faɗi, amma dole ne idan kai abin alheri dole ne duniya ta sani. Duk da ya shi asirce, ana nan ana bi gidaje ana ba al'umma, amma dole ne, ya zama dole gare mu mu yi godiya gare shi, don da wahala a samu ɗan siyasa irin shi wanda zai yi irin wannan ɗimbin aikin alheri ya shi asirce. To wannan ba abin ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ga irin ɗan siyasa irin shi. Allah ya saka mashi na alheri. Kuma ina kira ga al'ummar mu na jihar Zamfara mu bi shi da addu'a, mu tashi da addu'a. Allah ya ƙara ba shi ikon ci gaba da nauyin ɗaukar nauyin al'ummar jihar Zamfara ga wannan sashi.